Africa TV3 haske leƙa gidan kowa.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabina Muhammadin sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa ba'd. A yan uwa da ko ina masu kallo da kuma sauraro, muna muku sallama a wannan fili na wato ainihin a filin fatawa a wannan babban tasha na Africa TV 3. Na cewa da mu baki ɗaya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To yau ma kamar yadda muka saba a wannan shiri, muna da tambayoyi wadda aka riga aka aiko, wadda kuma ba a riga an sa su ba. Za mu soma da su, sa'annan kuma za a sake layi, yan uwa za su bugo, sa'annan kuma gwargwadon hali za a yi ƙoƙari a ga cewa tambayoyin da aka iya ba da ansa a kansu za a bada, wadda ko ba a san ansan su ba insha Allahu za a jinkita za lokacin da ya dace. Muna nan wancan mako mun karanta wata tambaya wadda an san bata fito da kyau ba. Assalamu alaikum, Allah ya gafarta wa malam. Ya hukuncin matar da ke ƙaurace wa mijinta ta kuma nuna bata damu ba, kuma idan ya nuna ɓacin ransa ta nuna bata damu ba har tsawon sati ɗaya ko fiye ba za ta damu ba, kuma sai ta dinga nuna rashin damuwa, kuma ma ta nuna bata san me yasa ke fushi ba, bata ma san laifin da ta yi ba. Na gode, Allah ya sa mu dace. To wannan tambaya a wancan mako an karanta, amma yan uwa sun nuna ba a ansa tambayan ba. Aka nuna cewa kamar shi ne ya wato ainihin ya ƙaurace mata ba ita ta ƙaurace mashi ba. To gaskiya duk macen da ta ƙaurace wa mai gidanta, to a wannan daren za ta kwana mala'iku suna la'antanta har gari ya waye. Shi sa ba daidai bane mace ta ƙaurace wa mijinta. Idan har mijinta ya mata wani laifi, ita matakin da za ta ɗauka shine na ta gaya mashi gyara, ko ta gaya magabata ɓangaren shi ko ɓangaren ta, ko kuma ɓangaren guda biyu. In har ta ji tsoron abin da yake mata zai kai ga halaka ko shi ko ita, to sai ta gaya wa magabata, kar abin ya kai ga saki, domin a yi gyara. Ba wai ita ta ƙaurace mashi ba, namiji shi aka ba ma daman ya mata nasiha, ya ƙaurace mata har ma da bugu ba na cutarwa ba. Ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'dhin wa bima anfaqu min amwalihim fasalihatu qanitatun hafizatun lil ghaibi bima hafiza Allah wallati takhafuna nushuzahun fa'idhuhunna wahjuruhun wadribuhun fa in ata'nakum fala tabghu alayhinna sabila wahjuruhunna fil madaji wadribuhun. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce maza suke da jagora akan iyalansu mata. Idan an samu wani abu na rashin jituwa, to a fara da yi mata nasiha. In ya kai ga ƙaurace mata wajen kwanciya, in ya kai ga mata bugu, bugu ba mai cutarwa ba, duk wannan ya tabbata. Sannan abun ya citira, ana iya sulhu tsakanin iyaye da iyaye. To ita ba a bata wannan daman ba, ita ba za ta buge shi ba, ba za ta ƙaurace mashi ba, amma idan abu ya fi ƙarfi to sai a sanar da magabata, sai su shigo, sai a samu wato ainihin sasanci. Allah ta'ala ya samu dace. Tambaya ta gaba ita ma cikin tambayoyin da suka gabata, a mai tambaya yana cewa, salam, menene hukuncin matar da ke da ciki Kuma mijinta ya neme ta bata so ba, sai ta ƙi. To gaskiya ya kamata maza su yi lura ƙwarai. Akwai yanayi wadda mata ke shiga, ko rashin lafiya ko ciki, wadda ka iya jawo ba su da wato ainihin kwaɗayi na namiji. Irin wannan yanayi maza su dinga kulawa, idan ba abu ya kai ga matuƙa yana iya cutuwa ba, in ya fahimci iyalinsa ba ta da buƙatan shi a wannan lokacin saboda wani larura nata, ko laruran cikin yana damunta, ko wani ciwo yana damunta, ko wani bala'i da ya afkan ma 'yan uwanta abin ya shafe ta, wadda ba ta cikin wato nishaɗi, to maza ya kamata su dinga haƙurewa matansu a irin wannan lokaci. Ba ko da yaushe kai kawai daga ka zo ko tana cikin wani irin yanayi ba abin da ya dame ka, wannan ba daidai ne ba. To ina jin wannan yana aikin cikin hikimomi da Allah ta'ala ya ba wa maza dama su auri mata biyu, uku har huɗu, saboda ita ma tana iya shiga wani irin yanayi. Kamar yanzu mace mai ciki, cikin yana damunta, ko cikin ya riga ya tsufa, ko ta kai wani irin yanayi wadda shi kuma yana son ya biya bukatarsa, kuma ita kaɗai ce matarsa. Shi yasa kuma mata ku dinga wa'azi wa mazajen ku su ƙara aure, saboda in kun faɗa cikin irin wannan yanayi sai ya zamanto ana da wani mafita. Amma ba daidai ba ne namiji ko da yaushe shi yake son biyan bukatarsa dole a biya mashi, ko da tana da larura shi babu ruwansa. Da wannan nake cewa ita ma idan laruran bai kai wani matuƙa ba, to abu ne wanda shari'a ta bashi dama ya biya bukatarsa. Allah ta'ala ya sa mu dace. Irin wannan idan ta ki sai ta yi bayani dan ya gane cewa ba fushi take ba, ba kuma kyama ba take ba, illa tana da wani larura da ke damunta, shi ma kuma zai fahimta. Allah ta'ala ya sa gaba ki mu dace. Malam yana ce tambaya ta gaba, tambayar daga Mamadu, ya ce salamu alaikum, godiya kuma Allah ya saka muku da alkhairi, kuma Allah ya sa mu cika da kalma ta la ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wannan gaskiya ne, kalma ce babba, kowane musulmi zai fatan ya cika da wannan kalma. Sa'annan daga bayana cewa tambaya ta ita ce, an ce suratul Fatiha ita ce jigon sallah. To ikra ta sauko da farko, to shin da wani sura ake farawa kafin suratul Fatiha, da wani sura ake sallah ta sabko? Na gode. To Malam Mamadu, Allah ta'ala ya samu cika da kalma ta la ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallam, domin manzon Allah sallam ya yi mana albishir, yana cewa wanda duk ya kasance man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala aljanna, man qala la ilaha illallah mukhlisan dakhala aljanna. Wa'ina hadisan duk sun inganta cewa Annabi sallam yana cewa wanda duk kalmarsa ta zanto ta ƙarshe a ban ƙasa la ilaha illallah zai shiga aljanna, kuma duk wanda ya faɗi wannan kalma yana mai ikhlasi, ya faɗa dan Allah, to shi ma zai shiga aljanna. Allah ta'ala ya sanya mu cikin aljanna. Sa'an nan kana cewa to an ce Fatiha ita ce jigon sallah, to tun ba a saukar da ita ba an saukar da ikra, to yaya kenan? To ikra ita ce farkon wato ayoyi wadda Allah ta'ala ya saukar wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ce mashi ikra, ci ma'ana bi qari, ikra ma'ana bi qari, har da ƙarshe aka ce ikra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbukal akram alladhi allama bil qalam, allama al insana ma lam ya'lam. Wa'annan su ne ayoyi guda biyar wadda Jibril alaihi salatu wasalam ya sawar saukar wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abin da ya kamata Malam Mamadu ya sani shine ba daga saukar da ikra ba ne aka ce ayi sallah. An ɗauki lokaci mai tsawo kafin nan a farlanta sallah. Sa'an nan ita Ummul Kitab, wato ita Alfatiha, ita ce uwa ga Alkur'ani mai girma. Kasancewan ikra ta riga ta sauka bai hana wannan matsayi nata ba. Ai mutum yana iya zuwa daga baya kuma ya zo ya fi na gabansa. Kana iya samun a gida akwai uba akwai uwa, sun haifi 'ya'ya da yawa, amma na biyu ko na uku sai haddace Alkur'ani, na farkon bai haddace ba. A karatu kuma na boko yanzu sai ka samu na huɗu na biyar ya yi digiri, Na farkon bai ma ƙara firamare ba. Za ka samu na biyar, na bakwai ya yi kuɗi, shi na farkon, na biyu, na uku har yanzu suna nan cikin baƙin talauci. To shi kasancewan Ikra ta riga Ummul Kitabu sauka, wannan baya nuna cewa wato ainihin ta fita ko kuma ita ce Ummul Kitabu. A'a, ita Fatiha ita ce wani littafi, ita ce Fatihatul Kitab. Na'am. To malama Fatima daga Saudiya, a bismillah.
Ka je ka ji kana jin tambaya ta daga iwa. Tambaya ta ita ce ta farko.
To malama Fatima.
Mutum ne yana azumi.
Na'am.
To sai Allah ya sa suka wuce da uwayen shi.
Na'am.
Da suka wuta, to sai shi da abokin shi Allah ya samu suka samu saduwa daga faɗa.
Suka samu mene?
Suka samu saduwa.
To ina ji.
Sai Allah ya sa bakin ya fashe kuma jini ne. Azumin nan ya karye ko kuma akwai shi?
Ok, jini ya fito ko? To
Azumin nan ya karye ko kuma?
To jinin hatsarin mota jini ne?
Eh.
Jini, to jini ya fito ko?
Eh.
To azumi ya kare ko bai kare ba? To tambaya na ta biyu fa?
Eh, shi ne muke so mu sani.
To ita ce tambayan ko?
Ta biyu shine akwai wata babban aminiyata. To sai ta ɗauke min abuna. Abin yana da kuɗi tsada da yawa. To sai shi ne kullum ina zuwa gidansu. To ina ganin abin ya halitta in ce mata ta bani kayana ko kuma a'a?
To wannan tambaya za ki ji ansa insha Allah. Allah ya sa mu dace. To mun gode. To yan uwa masu girma, kun ji an riga an buɗe layi, an so mu ɗaukan tambayoyi. To Bilkis, kina iya sake dawowa daga Libya. To an riga an buɗe layi, yan uwa suna iya kira sai a ɗauki tambayoyi insha Allah. To tambaya ta gaba, a bayan an ansa cewa wannan tambayan Fatiha cewa ita ce uwar littafi kuma da ita ce ake sallah, wannan bai hana cewa Ikra su ayoyin da ke cikin wannan sura ita ce farkon wadda Allah tabaraka wa ta'ala ya saukar. To sai tambaya ta gaba cikin wanda suka gabata can baya, mahaifinmu ne a accident, wato hatsarin mota kenan, har ya mutane hatsari mutuwan mota, mutane suka mutum uku suka rasu, sai ya yi azumi 60. To Malam Ibrahim daga Najeriya ko?
Za ka malam.
Bismillah Malam Ibrahim.
Malam, ina tambaya.
Bismillah Malam Ibrahim, na'am.
To malam, tambaya na shine malam, ni malam ina da to akwai yare da nawa da aure, ina sai aure ta.
Na'am, aure ko?
To kuma wannan yarinya da aure.
Na'am.
To kuma wannan yarinya kuma iyaye na ba su yarinya. To sai kawai iyaye na kuma ba su yarinya. To sai dai malamai tambaya, malamai su ce ai kuna aure ta ba haramun ba ne.
Na'am.
To shine sai kawai to kuma shine kuma sai kawai na aka daura mana aure da ita. Muka zo muka aure.
Ba Ba a riga an yi auren ba dai ko?
Eh. A yanzu an yi auren, mun je za ta an daura aure, an yi aure.
An riga an yi, amma iyaye ba sa so su.
Eh, ba su, eh. To yanzu wannan to ne wasu
So iyaye sun sa a daura ko ba sani ba?
Sun sani.
Eh, da sanin su aka daura amma ba sa so.
Eh, ba su so, eh.
To shikenan, zaka ji ansa insha Allah malam.
To.
Malam Ibrahim, zaka ji ansa in Allah ya so. To Allah ya sa mu dace. Can baya da na ambata cewa mahaifinsa ya hatsari da mota kuma mutane uku suka rasu, kuma ya azumi 60, shi mahaifin nasu yana da niyan yayi sauran na sauran mutane biyu, Allah ta'ala mashi rasuwa. To wannan azumin za a raman masa ko kuma? To gaskiya idan mutum ya hatsari da mota mutum biyar 10 suka rasu, a wasu malamai suna cewa dole kowanne mutum ɗaya sai an mai azuminsa. A wannan ayan da take bayani akan cewa wato musulmi bai kamata ya kashe musulmi dan uwansa daga, amma idan ba da gangan bane to akwai abin da aka shimfiɗa.
Wa ma kana lil mu'minin an yaqtula mu'minan illa khata'a wa man yaqtul mu'minan khata'an fa tahriru raqabatin mu'mina wa diyatun musallamatu ila alihi. To Malam Sani Sunna.
Na'am, Allah ya gata malam, salamu alaikum.
To bismillah Malam Sani Sunna.
Malam, muna da wasu makauta ne waɗanda suke suna da wata aƙida wadda nake son yi tambaya akan ya kamata a bi su sallah ko a bari.
To Malam Sani.
Su wayannan mutane wata ƙungiya ce da ake cewa Tabligh.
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 Eh.
Sukan fito ne daga Pakistan.
To.
Idan suka zo suna cewa suna dai bayani akan a yi kuruji kwana 3 ko kwana 7 ko kuma wata 4. To idan wanda ya je wata 4 nan ya dawo, to ainihin liman ɗin idan baya nan, wancan inda ya riga ya iya fatiha wanda ya ce wata 4 nan ya dawo, to ko bai san komai ba cikin sallah shine liman.
Saboda ya kuruji.
Eh, yawa, saboda ya yi wannan kuruji. Sannan na biyu, duk wanda zai zo aikin haji a cikinsu, idan Allah ya hore mai abin zuwa aikin haji, ba zai zo Saudiya ba sai ya je Pakistan ya koyo wani abu.
Sai ya je Pakistan.
Sai ya je Pakistan.
Sai ya kuruji kenan.
Yawa, sannan na uku, ni na taba zuwa markas ɗinsu a Lagos, za su rinka nuna maka mutum sai su ce wannan kaga wancan ya fito daga Pakistan, wancan shi ma je Pakistan. Amma in ka nuna musu cewa kamar Saudiya tana da muhimmanci bisa ga Pakistan, ba su yadda. Shi ne nake cewa to zancen bin su sallah ya halatta ko bai halatta ba?
Ya yi daidai. Malam Sani Sunna, za ka ji ansa. Za ka ji ansa.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. A Malam Yahaya, bismillah.
Salamu alaikum malam, Allah saka muku da alkhairi. Tambaya ta shine malam, kamar mutane da yawa zaka ji in mutum ya tashi rantsuwa sai ya ce ya rantse da annabi.
To fa.
Malam, me hukuncin wannan rantsuwar? Kuma ma tambaya ta bi mana, akwai wata tambaya da aka yi maka mai muhimmanci akan dawafi, mutum yana yi 7 sau 7. To malam, shine nake tambaya, akwai mutane da yawa daga Najeriya suka aiko cewa sau tari sai su bugo ma cewa da Allah wani ka je ka yi min dawafi, ka ansa tambayar na kuma ka taɓa wannan magana sai dai baka ba da cikakken
Can ansa ba.
Da Allah wani ka je ka yi min dawafi.
To za a yi bayani, za a bani 7 sau 7, Malam Yahaya Abubakar ko?
Mutum zai bugo kuma daga Najeriya, malam ina so ka je ka yi min dawafi.
To mu To za mu yi bayani Malam Yahaya.
Na dawafin. To Allah saka muku da alkhairi malam.
Mun gode Malam Yahaya daga Saudiya. To yan uwa masu girma, za mu abin nan mu dan ansa wa'annan tambayoyin, sa'an nan kuma a sake sake layi in Allah ya so. Kamar yadda muka ambata wannan na azumi, faman lam yajid fa siyamu shahrayn mutatabi'ain tawbatan min Allah, can wannan aya cikin suratul Nisa. To saboda haka shi yasa malamai wasu suke ganin idan mutum yayi azumin na mutum ɗaya wannan wata 2 ɗin wanda bai samu ba da baiwa ko bawa ba, to zai azumi na wata 2. To idan mutum 5 7 ne, wasu malamai suna ganin mutum zai azumin nan na mutum 7, 60 60 sau 7. To kuma gaskiya waɗansu suna ganin akwai rangwame na cewa idan mutum ya na mutum ɗaya za a mai rangwame. Tun wannan bawan Allah ya riga ya rasu, to kuma ya yi na mutum ɗaya, ina fatan mu yi ta mai addu'a da neman mashi gafara wajen Allah tabaraka wa ta'ala, ba sai an ce an biya na sauran mutanen ba. Wallahu ta'ala alam. Akwai tambayoyi kamar haka wadda suka gabata daga Fatima daga Saudiya, wadda ta ce jini ya fito mai azumi. To idan jini ya fito mai azumi bai karya azumin ba, sai a wanke wajen, kuma insha Allah azumi yana nan. Wannan shi ba zai karya azumi ba in Allah ya so. Tambayan ki ta gaba bayan wannan shine Amina yake wacce ta yi ta dan ɗauki wani abu kamar da kika ambata mai tsada naki, in kin je gidansu kina ganin abu, to kina iya magana? To babu laifi ki magana saboda a samu gyara da fahimtar juna. Ta yi ba naki bane, ta yi abun yana da yawa, ita ma ta saya, ke ma kin saya, kina ganin kamar naki ta ɗauka. In kika bayani ya ce mata ai ga inda na saya kuma ga receipt, ga ranar da aka saya, kaga an warware. Idan kuma naki ne ta ɗauka, to yin maganan daman shi yafi.
Saboda wannan abin da ta yi ba daidai ba, in sata ne ta daina, saboda musulunci ya hana mutum ya ɗauki abin da ba nasa ba. Saboda haka yin maganan ya fi yin shirin a kowane irin hali. Idan aka bayyana ba nakin ba ne, to shikenan ki ba da haƙuri. Idan kuma ya bayyana nakin ne, sai a mata nasiha ki ɗauki kayanki, kuma a ja kunne na kada a dinga irin wannan aiki na sata. Allah ta'ala ya hana sata, shi yasa ma ya ce a yanke hannun ɓarawo da ɓarauniya. Allah ta'ala ya tsare mu. Malam Ibrahim daga Najeriya, wanda kana neman aure amma iyayenka ba sa so, kuma tuni an riga an yi wannan aure yanzu. To Allah ya sa mu auren albarka, kuma aure ya ɗauru. A daman shi namiji yana iya yin aure, wato yana iya wakiltan kansa wajen aure. Mace dama akwai rigima da yawa a kanta na cewa dole waliyinta yana da sani kuma ya yadda kuma yana ma wajen kuma ya ba da ta. To amma duk da haka su iyaye ba abun wasa ne ba. Iyaye ba abun wasa ne ba. Idan mutum yana a neman aure ya ga iyayensa ba sa so, to shawara shine ya bari. In dai ba wai dan su ba su fahimci addini ba, misali addini ba ɗaya ba, ko kuma addinin ɗaya amma su suna da wani abu nasu wadda bai sa sun fahimci addinin ba. Idan duk akwai suna da fahimtar addinin, su dai ba sa son ɗansu ya auri wannan gidan saboda wasu dalilai nasu, to gaskiya ni ina ba da shawarar ya bari shi ya fi. Saboda auren nan yana iya yi a wani waje, iyayen nan ko ba iya canza su. Wannan bayani da Allah Tabaraka wa ta'ala ke maimaita mana na girman iyaye yana nan. Wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyya wa bil walidayni ihsana. Ka kyautata musu, shi yana cikin kyautata musu ka musu biyayya. A nan auren ba dole ba ne akan ka sai ka canza wani waje, ka yi ma ka samu wadda tafi wannan a duk abin da kake tunani. To amma tun da an riga an daura, shawarar da zan baka shine aure da ya ɗauru, kasancewan su ba su so bai bata auren ba. Sai ka nemi waɗansu dattijai wadda su iyayen naka suke girmamawa, ka je ka same su ka musu bayani, kuma ka ce a je a ba su haƙuri. In Allah ya so za su haƙura, za ka samu yardansu da farin cikinsu. Wannan shine nawa shawara zuwa gare ka. Malam Sani Sunna daga Saudiya, ko ana iya bin ɗan tabligh sallah bayan ka ce kwana sukan ce a fita kwana 3, kwana 7, kwana 40 da kwanaki dai, kuma a ba sa zuwa Makka sai sun je Pakistan, kuma a Lagos kaji suna ta kawo waɗanda suka je Pakistan. To ba a rasa ƙungiyoyi da yawa da ƙananan bidiyoyi wanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi bai karantar ba, ka samu wayannan ƙungiyoyin suna karantarwa. Ba a rasa haka da yawa cikin ƙungiyoyi da yawa, kuma ba a rasa kurakurai a ƙungiyoyi da yawa da muke da su. Ni ba zan ce kar abin sallah ba, ilimi na bai kai nan ba, amma abin da zan ce shine duk wanda ka bi sallah ya tafka wani abu na shirka ko cikin sallan ko bayan sallan, to wannan ba dama ka bi shi sallah, sai ka je ka mai tambayi cewa a cikin sallan nan ka yi shirka ko bayan sallan nan ka yi shirka, kuma shirkan muka guda muka shigo masallaci. Idan ya daina ta shikenan ya ci gaba da janka sallah. In ya ki daina sai ka bibban sallah saboda abin da ka gani na zahiri. Kada mutane su dinga kame-kame wajen kin bin mutum sallah ba tare da suna da wani abu da za su riƙa a hannunsu na hujjan cewa ya rusa wannan kalma da ya yi ta la ilaha illallah ba, Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Domin duk wanda ya zo masallaci ya shige gaba, alama ce ta yana musulmi, amma fa ba ya hana cewa ba zai iya ridda ba, a'a yana iya ridda. In ka ga riddansa karara ko cikin sallan ko bayan sallah, da wannan za ka yi gini. To Allah ta'ala ya sa mu dace, Allah ya ɗora mu gabaki ɗaya akan bin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kuma ya raba mu da bidiyoyi wadda yanzu ƙungiyoyi da dama suka runguma. Malam Yahaya Abubakar daga Saudiya, masu rantsuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan kuskure ne babba kuma yana iya kaiwa ga shirka. Ba a rantsewa da kowane irin abu idan ba Allah ba, komin girman abin.
Ko annabi ko mala'ika ko wani waliyi ko wani gari, duk ba a yadda a rantse da su ba. Haramun ne, kuma yana iya kaiwa ga mutum ya yi shirka ya rantse da wani abu ba Allah ba. Hasali rantsuwa matsayi ne na Allah ta'ala shi shi kadai. Man kana halifan falyahlif billahi, duk wanda yake da niyan yayi rantsuwa to ya rantse da Allah kadai da siffofinsa, duk babu laifi. Amma mutum ya rantse da wani, ko sarkin garinsu ko wani annabi ko wani mala'ika, to wannan yana iya fada cikin shirka, kuma shirka ba karama ba, shirka wadda za ta iya dawamar da shi cikin jahannama. Shi yasa masu rantsuwa, masu kiran wani abu ba Allah ba wajen kiran Allah, to suna iya su fadawa cikin babban shirka wacce za ta iya rusa dukkan ayyukansu. Kuma shirka a tsoro ce. Duk wanda ya shirka da Allah ta'ala yana iya rasa dukkan ayyukansa. La in ashrakta la yahbatanna amaluka. Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ta'ala duk da irin matsayinsa da yake da shi da irin kunya da Allah ta'ala yake ji na Rasulullah, sai ya ce da shi idan ya shirka za a rusa ayyukansa. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha wa man yushrik billahi faqad dhalla dhalalan ba'ida. Allah yana yafe duk wani laifi da mutum yayi, duk girmansa, ko baka tuwo ba. Shi yasa dan mutum kaga yana shan giya ya mutu yana musulmi, baka da yancin ka ce dan wuta ne, ko da da maye ya rasu. Ka dai bari a cewa dai ba a so ba, an yi mummunan cikawa. To amma karewa na cewa dan wuta ne baka isa ba, baka da wannan, saboda musulmi ne. Dan Allah ya ga dama bai tuba ma sai ya yafe mishi, dan ba shirka ba. To amma duk wanda ya shirka, shi yasa malamai magabata da malamai na sunna na yanzu ba sa wasa da abin da ya shafi shirka, saboda shi kadai ke iya sa mutum ya dawo a wutan jahannama. Duk wanda ya shirka to babu shakka ya bar bin tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ba daidai ba ne ka rantse ko da rawanin sarkin garinku ko da garinku, ba daidai ba ne ka rantse da Allah. Wallahi, billahi, tallahi, duk wayannan su ne rantsuwa na gaskiya na sunna. Shi ma kuma abin ya kama. To malam, ka ce an mun tambaya a wancan shirin, kuma kana jin tambayan kamar dai gashi yadda yake na ɗawafin bakwai da bakwai, ɗawafi bakwai sau bakwai. To yan uwa masu girma, ga wanda suke tare da mu a wannan lokacin, na yi ƙoƙari na ce wannan bakwai da bakwai da ake yi bid'a ne. Bakwai sau bakwai, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ɗawafi sau bakwai a aikin hajji, ya yi bakwai a aikin umara, ya yi bakwai a na nafila, ya yi bakwai. Musamman ma wani yana wani gari ya ce wani je kamun bakwai sau bakwai, ko wata mai gidanta zai aure ta ce a je a mata bakwai sau bakwai, ko wani kasuwanci ya makale, wani kwangila, a je a bakwai sau bakwai, wani abin da aka yi na barna an shiga kotu ana so alkali ya shiru a ce bakwai da bakwai. To billahi allazi la ilaha illa huwa, a daina wasa da ibada. Ibada ba a yin ibada sai abin da Allah ta'ala da manzansa suka ce a yi, kuma a yi wannan ibadan dan Allah. Domin da ka ce kada a yi bakwai sau bakwai, sai a ce ka ji masu hana dawafi. Ga Allah ta'ala ya umarni a yi, wale tawahu bil baitil atiq, to ga waɗansu sun hana. To duk abin da Allah ta'ala ce yayi a yi, to idan ana so ku a samu ladan Allah ta'ala sai an yadda ya ce a yi din. Kaga Allah ta'ala ya ce aqimu sala ko kuma ya ce a yi salloli, manzo sassan ya zo ya karantar da yadda za a yi su. Sallan asuba raka'a biyu, in kai 10 fa Allah ba zai karɓa ba. Ba sallah kai ba, sallah kai, amma ba kai yadda aka ce kai ba. Shi yasa shi ma dawafi haka nan an ce ai ba ma kyaman yin sa, ibada ne. Hasali ma baka samun wani ibada wanda yake da keɓaɓɓen waje kamar dawafi. Baka yin dawafi a ko'ina a duniya sai a Makka. To da ibada ne mai girma, ibada ne mai alfarma wadda Allah ta'ala ya umarni, wadda manzo su yayi, amma sai ka yadda aka ce a yi. In ka je kai bakwai sau bakwai ka ɗebo ma kanka, ka yi bakwai ɗin nan, ka yi nafila raka biyu ka huta, sa'an nan ka sake yin waɗansu, kuma ba da bakwai sau bakwai ba. Ina fata Malam Yahaya Abubakar Wadda ke Saudiya ya ji wannan bayani. To Malam Abubakar daga Sudan.
Na'am malam.
Daga Kasala ko?
Eh, daga Kasala malam.
To Malam Abubakar, bismillah.
Malam, ina tambaya.
Na'am.
Tambaya ta mutum ne iya da uwarsa.
Yana da mene?
Uwarsa.
Costa.
Uwarsa, uwarsa.
Eh, mahaifiyarsa ko? Eh, mahaifiyarsa, eh, na'am. Na'am.
Kuma masha Allah mahaifiyar nan ta ba shi kaɗai take da baɗa.
Na'am.
Ana da wajen su huɗu ya'ya maza, kuma kowanne masha Allah iya aiki.
Na'am.
Kuma tana zuwa neman kuɗi, kuma neman kuɗin nata ba wani take ciyarwa ba, ba kuɗi ba.
Na'am.
Ya inganta yadda ya'yan nan su tsaya tsayuwar daka su hana ta in tana so, in ba ta so su hana ta zuwa neman kuɗi ba ta wata ko ko in suka yi haka ranta ya ɓaci sun saba mata, sun saba wa Allah.
Yaran nata su hana ta ko?
Eh.
Su hana ta neman kuɗi.
Su hana ta neman kuɗi kwata-kwata in tana so ba ta so.
Eh, amma suna ba ta kuɗin aiko?
Suna ba ta kuɗi.
Isasshe ko Malam Abubakar?
Eh, to ita ai ba wani kake nemo ba, wani kake ciyarwa ba neman kuɗi, me za ta yi wa neman kuɗi malam? Wanda baya ciyar wani ai baya da abin nan zai mutu.
Gaskiya ne, sai dai tara. Gaskiya ne.
Ya tara. To kuma yan masha Allah kowanne neman kuɗi yake yi gadirin ƙoƙarinsa, kuma duk abin da suke so in ce a masa yi masa da.
To malam, mun gode Malam Abubakar, a gare mutanen Kasala.
Allah za su ci da.
To mun gode. Yan uwa masu girma, kun ji tambayan Malam Abubakar daga Kasala. To Malama Aisha.
Salamu alaikum malam.
Alaikum salam, bismillah.
Malam, tambaya ta ita ce.
Na'am.
Shin halaccin kamar mahaifiya ko mahaifi ya ci abun gan yaronsa ƙarami?
Ya ci abin na yaronsa, yaronsa ne?
Eh, abinci ko kuma dai wani kayan amfani a ba yaro kyauta.
Eh, na gane.
Zai iyaye za su iya amfani da shi?
To ko mahaifi ko mahaifiya ko?
Eh.
Na'am.
Sannan kuma tambaya na na biyu shine.
Na'am.
Kamar yanzu nan mutum yana sallah ya fara yin sallama.
Na'am.
Ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah ta gefen dama.
Na'am.
To kafin ya kai ga juyawa ta gefen hagu ya ce to sai alwalan shekara ya shin ya matsayin sallan take?
Alwala sai ta karye kafin ya na ɗayan?
Ta gefen hagu.
Eh, na gane. Eh, sallama ɗaya kawai aka yi.
Sannan kuma malam, tambaya ta ta uku.
Wai to shikenan, ta uku ta ƙarshe ko? Na'am.
Shine hukuncin kamar mutum yanzu yana sallah to sai yaro sai ya dinga ƙaramin yaro ko yarinya. Sai ta dinga ƙoƙarin son ƙetarawa.
Eh, yaro ƙarami.
To ya mutum zai dubi da cewa mutum zai dinga ƙoƙarin tsayar da ita ne dai ya ta nanatawa, kuma bayan ko da ma mutum ya sa sutura ita yarinyar za ta iya cirewa.
Na'am.
To shine nake neman ƙarin bayani.
To yayi, ya zaki ji ansa insha Allah. To Mun gode, alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Malama Zainab da Kimarun ko? Ayya, Malama Zainab da Kimarun, in kin samu dawowa yayi. Na'am. Malama Zainab da Kimarun ya yanke, idan kin samu dama kina iya sake dawowa. A yan masu girma, mun ƙoƙarin ansa tambayoyin da suka dan gabata. Yanzu za mu ɗauki wadda aka bugo mana na kai tsaye. Malam Abubakar daga Kasala ya ce ya'ya ne suke da mahaifiyarsu. Na'am, Ummu Muhammad.
Eh, assalamu alaikum.
Daga Saudiya ko?
Eh, ina wuni malam.
Lafiya kalam.
Alhamdulillah. Ewa malam, yana tambaya ne akan wannan mutum, wannan wanda yake kamar yana da cutar wasuwasi.
Eh, wasuwasi.
Eh, haka kamar ko yaushe haka, ko kana sallah ko wani abu haka, wasuwasi zai yau wato kamar misali ko kana sallah ka yi raka'a ɗaya haka nan, ka yi raka'a biyu kai, sai kuma ka ji wasuwasin cewa ko raka'a ɗaya kai.
Na'am. Na'am. Na'am.
To kuma an ce in mutum iya da cutar wasuwasi ne wai ba he yayi ko kabli ba ko wannan kawai ya ɗauka yayi ne ko kuma zai yi kabli. Shi ne tambaya ta.
To mun gode Ummu Muhammad daga Saudiya, za ki ji ansa.
Yau sai tambaya ta ta bi malam.
To.
Kamar mu nan da muke zaune a Najeriya, to kamar ana ya kamar da azumi, to ana ba a bacci da daddare haka za a kwana ana sahara, to kuma da daddare an kwanta ba a iya tashi a yi salloli a kan kari haka ana makara. To shine nake ya zama wannan azumin yake.
Makaran asuba? Makaran asuba?
Ba azumi.
Eh, na gane.
Watan azumin Ramadan.
Eh, na gane, makaran sallan asuba ne?
La yanzu an yi sallah asuba ake kwanciya, to kuma kamar sallah azhar wani sa'in ana makara ba za a yi ba da wuri sai wajen da asar.
Eh, na gane.
To shine ya wannan azumin yake, kamar ana shirye ta sallah da kenan, shine gaskiya azumin nan yake ya inganta ko bai
Eh, zaki ji ansa malam Ummu Muhammad insha Allah.
To na gode, sai an jima.
Mun gode ƙwarai, mun gode. To yan uwa masu girma, kun ji tambayoyi da aka yi da yawa, kuma ana ta ɗaukan tambayoyi da kai tsaye. Malam Abubakar daga Kasala, wadda ya ce suna da mahaifiya wadda take da 'ya'ya amma ita ma tana neman kuɗi, shin suna iya hana ta? To dole sai an ɗauki matakai da suka dace domin 'ya'ya ba su da ƙarfi akan iyaye na su tursasa musu, amma a bi hanyoyi na hikima. Wa qul lahum qawlan karima, ya zanto an gaya mata zance wadda yake na karamci, ba mata faɗa ba a zo a ce mata ke ɗin nan duk muna baki komai, muna baki abinci, muna baki abin sha, kuma mun hana ki zuwa kasuwa, kuma har yanzu dai kina zuwa. A'a, ba haka ba. Za a bi ta a sannu a sannu a sannu har ta gane cewa taimakon ta ake so a yi a mata sauƙi. Kuma ana iya haɗawa da dattijai yan uwanta wadda take sauraron su domin a cimma abin da ake so. Idan ta ki abbata ta nemi kuɗinta kuma a dinga bata wadda ake bata din duk ta haɗa, in ta rasu zai zamanto su suka gaji kayan su. Allah ta'ala ya sa mu dace. Amma kar a bi ta da tsanani, kar a nuna cewa ai ba ta da wani buƙata duk an ɗauke mata, a bi ta a sannu kuma da zance mai karamci. Malama Aisha daga Najeriya, tambayoyi kamar haka. Cin kayan yaro, misali wani bako ya zo ya ba ma yaro wani abu, mahaifinsa ko mahaifiyarsa ya amfani da shi ko su ɗauki kuɗin, wannan babu laifi. Ai daman shi yaron an bashi ne saboda mahaifinsa. Wani yaron ma za ka samu yana goye, bako idan ya zo sai ya bashi 10,000, me zai 10,000 a kasuwa shi wanda ke goye? Saboda haka iyayensa dan sun amfani da wannan kuɗin babu laifi. In kuma sun je sun saya mashi wani abu na kaya aka bashi, to duk babu laifi. Amma dan sun ci wannan kuɗin da uba da uwa da fahimtar su, wannan ba komai ba ne, shari'a ta yadda, domin daman ai hakkin ciyar da shayar da shi ɗawainiyarsa yana kansu. To sa'an nan kika yi wani tambaya na ban mamaki, shine mutum yayi yana sallah, bayan ya sallama na farko sai ya ji cikinsa ya rikice, abubuwa sun kuma fito haka, alwala dai ya tashi daga aiki. To babu laifi, sallah ya yi, sallah nan da aka yi ta yi, matuƙar an tabbata, domin kar mutum garin ya yi wannan sallaman, ana sallaman suna fitowa tare ko kuma tusa ta riga fitowa, wannan ai hattara, domin idan ta riga sallama ko da da lokaci kiris ne babu sallah. Shi yasa kada mutum garin yana neman da ya tsare wannan sallan ya ɓata sallan, ya ce ai an yi fatawa a Afirka TV cewa daga kayi sallama na farko sallan ka ta yi. A yi ƙoƙari a tsare. Idan kin ga ya matsa to a fidda tusan, aje a sake wani alwala a yi sallah. Za a baki ladan wannan da kika yi, kuma za a baki ladan wanda kika sake wanda shine na ainihi, wancan bai kamkama ba, amma akwai lada. Allah ba zai tawaye aikin da mutum ya yi ba. Ko da ko mutum yana sallah ne yana cikin jam'i, alwalarsa lalace, kafin ya je wani alwalan an riga an sallame sallah, zai samu ladansa kuma zai yi sallan da aka ɗora mashi. Yaro ƙarami, a wai har yanzu Malama Aisha daga Najeriya, yaro ƙarami wanda ke gittawa gaban wanda ke sallah ba a so ba, ba a so, musamman iyayen mata da ke sallah a gida suna samun wannan matsalar na yaran su. To ki duk dabaran da zaki ga cewa yaron bai samu ya wuce ba. Amma in ya riga zama larura na babu yadda za a yi, to.
To wannan sai kuma a matsayin na larura, kuma ba za a ce sallah ya lalace ta ɓaci ta dinga sake sallah ba. Amma duk a ɗauki duk matakai da za a ɗauka, ko ya zamanto an matsa kusa da bango yadda gashi nan dai yaron ba zai samu wuciya ba har a idar da sallan. Idan ya zamanto jini yaran suna da yawa kuma ana samun haka, ba za a ce sallah ya ɓaci ba. Wallahu ta'ala, sallah ya yi. Malama Zainab daga Cameroon ta bugo, amma kuma layin ya katse. Allah ya baki ladan bugowa, kuma Allah ya saki samun layin. Umu Muhammad daga Saudiya ta yi tambaya ne akan masu wasuwasi. Sai ka samu mutum yana cikin wasuwasin alwala, yana cikin wasuwasin sallah, yana cikin wasuwasin abubuwa da yawa. To a gaskiya masu wasuwasi suna ɗaukan hukunci mai sauƙi saboda ya zama al'adarsu, amma su ma su yi hattara. Farko in abin daga shaidan ne, su yaƙi shaidan ɗin. Idan alwala ne, idan kin soma ki ba da hankalinki akan alwalan, wanke hannu nayi, kuskuren baki nayi, shakan hanci nayi, fuska na wanke, hannun dama, har ki da alwala. Idan yace baki alwala, ki ce a nayi alwala, shikenan. Idan sallah ne kuma ki kabbara, ki tattaro hankulan ki baki ɗaya kan sallah. Za ka samu waɗansu suna sallah, hankulan suna kasuwa, yana makaranta, yana wajen rigima, yana wajen siyasa, yana wajen abubuwa da dama. Sai ka samu an yi sallan an tashi ba a san ma me aka ba. To masu wasuwasi da irin wannan sun fi cutuwa. Ki tattaro hankalinki ga baki ɗaya wajen sallan. Idan kin ce Allahu akbar, ki hararo girman Allah tabaraka wa ta'ala. In kin soma karatu, ki dinga bin karatun da ma'anansa. To anan za a yi maganin shedan. In kin yi kabbara, kin karanta Fatiha, kin karanta sura, kin yi ruku'i, kin dago, sai ya ce baki ruku'i, sai ki ce mai ƙarya kake ba, ba magana zaki bai ki ce ƙarya ki ba. Yadda maki waswasi ya ce baki ba, ki ce kin yi. Idan aka yi ɗaya aka yi biyu zai baki. Amma idan kullum an zo an kabbar sallah ana tunanin za a aurar da wance, ana tunanin kaya sun yi tsada a kasuwa, ana tunanin ba a riga an kawo cefane gida ba, ana tunanin, to wa'annan su suke sa sallah ya zanto ga baki ɗaya wasu wasi ne. To yadda kika ce wai an ce ba komai, akwai komai. Duk masu wasuwasi ba wai ana barin su bane sakaka, a'a, ana cewa ne su yi gini akan mafi ƙarancin abin da yake yaƙini. Idan ta yi raka'a uku, sai wasu wasan ta ce mata raka'a biyu ne, to ba za a ce shikenan ba, a za ta gina ne akan raka'a biyu wanda shine akwai yaƙini a kansa, na ukun ne ake wasuwasi. Idan ta yi raka'a uku, wasuwasan ta ce raka'a ɗaya ne, to sai ta koma ɗayan. Idan ta ƙare sallanta sai ta yi sajada na ba'adi. Wannan shine wallahu alam an sa mafi dacewa. To a Saudiya kamar yadda kika ce a da dare akan kwashi lokaci ba a yi bacci ba, kuma daren ga baki ɗaya ba a bacci ba, sai an yi suhur, sa'annan a yi bacci har ma azahar ya wuce zuwa al'asar. To azumi ya yi matuƙar an kame baki daga lokacin da alfijir ya fito har zuwa faɗuwar rana da niyyan bautan Allah tabaraka wa ta'ala, to azumi yayi. Amma wannan azahar ɗin da aka jinkirta zuwa la'asar akwai zunubinsa. Idan ba da gangan ne ba, babu laifi. Amma idan mutum ya mai da al'adarsa shine ya kashe dare duka, bayan asuba ya tabbaci sai la'asar, ya sani ya mai da shi al'ada, har ma idan an tada shi daga azahar sai ci aya haka, dan yana so ya rage rana, la'asar kan da ya tashi ya azahar da asar ai saura awa 2 a kira sallah. To wannan yana babban zunubi, kuma ya hattara, tana iya shafan duk aikinsa na ibada. Allah shi ya sanya wa sallah lokaci, dole musulmi ya yi sallah a wannan lokacin, sai dai masu uzuri, masu uzurin da Allah ta'ala masu uzuri, ko masu haila, ko masu biki, ko marasa lafiya, ko matafiya, duk wa'annan an kawo musu waɗansu uzurori wadda ta yi su jinkita lokacin sallan ko kuma ma an yafe musu gaba ke ɗaya. To wannan shine kaɗai, amma mutum ba zai ƙirƙiri wani lokaci nasa na kansa ba saboda wai yana azumi. Allah ya sa mu dace. Yan uwa masu girma, za mu sake dawowa kan tambayoyin da ya gabata can baya. Kamar yadda muka ambata, an buɗe layi kuma mun ansa wadda aka kira.
Yanzu kuma za mu dawo kan wadda ya gabata kafin kuma a sake kira ɗin a buɗe layi, domin akwai lokaci sai mu kuma ansa abin da ya sauƙaƙa. Mai tambaya na cewa, assalamu alaikum malam, layya da raƙumi ko da rago wanne ne ya fi lada? To kowanne akwai lada, shi Allah ta'ala ke ba da lada yadda yake so. Amma fifiko yana ga rago, ka yanka rago babba wajen layanka shefi. Amma wanda ya da raƙumi ko ya da sa ko ya da sauran dukkan dabbobin da shari'a ta yadda babu laifi kuma zai samu lada, amma da rago shi ya fi lada alayya. Allah tabaraka wa ta'ala ya samu dace. Na'am. Malam Khamisu.
Alo, salamu alaikum.
Malam Khamisu ne ko?
Eh, ni ne.
To bismillah Malam Khamisu daga Saudiya.
Eh, ni ne.
To bismillah.
Tambaya ce da Allah muke malam.
To.
Eh. Muna tambaya akan zamantakewa ta iyali malam. Kawar mace ce sai aka mata saki biyu.
Aka mata saki?
Eh, aka mata saki biyu ba?
Saki biyu ko ɗaya?
A saki biyu dai aka mata.
Na'am.
Eh, to sai suna zanne da ita da ƴan uwarta haka kawai kishiya da kishiya ne.
Eh, abokiyar zama dai.
Saki biyu ne. Eh. To suna zanne da ita da abikiyar zamanta, to shine sai mijin shi kuma sai aka samu saɓani.
To.
Eh, sai aka samu saɓani, da aka samu saɓani shine sai yake ce ma matar guda, shin idan kika yarda yau muka rabu da ke da ni da wannan mace kika ce mu fita mu bar miki gida, to akan auren ki dake gidan nata ne akan auren ki. To ya kike ganin wannan saki malam?
To ita wadda take da gidan ita ce an sake ta sau biyu da ko?
Eh, an sake ta sau biyu ita mai gidan ba ba?
Yawwa, sannan ya ce in kika bari muka fita ni da amarya.
Eh, da ni da uwar gidan idan kika yarda muka kika ce mu fita mu baki gidanki ko wani abu makamancin haka ya faru, to akan auren ki.
To me ya faru, an fita din ne?
Eh, yanzu an fita kuma har sun je irin wajen hukuma ma, to shi ake tsammanin kuma tace su je ta binciki malamai.
To shi ya faɗa da bakinsa ya ce idan sun fita aure ya mutu.
Eh, shi ya faɗa da bakinsa.
To ma za ka ji an sa Malam Khamisu.
To ba laifi.
Eh, mun gode.
Dan mu ji.
Eh, za a ji in Allah ya so.
Sai in dai kika yarda muka fita da ni da uwar gidan.
Eh.
To auren akan auren ki. Tace to shi kenan ta
To kuma ita ta yarda a fitan ko ita ta yarda a fitan?
Eh, eh.
To shikenan, to shikenan.
To shine muke tunanin ita kawai uwar gidan kaga abu yana iya faruwa.
A ai ta yarda a fitan ko ta ci a fitan ko?
Eh, shi mijin da yake in kika yarda muka fita wa muka kwashe kamu to akan auren ki.
To kuma sun fita din?
Eh, ta yarda.
Eh, sun fita din ko?
Eh, sun fita din.
To To shikenan, zaka ji an sa Malam Khamisu. Akwai waɗansu akan mun gode Malam Khamisu. Yan uwa masu girma, na'am. To da yake ga Malam Khamisu ya tambaya babba kuma ba mu da lokaci, a gurguje, tunda an ce idan sun fita a bakin aurenta kuma din suka fita din da kuma yaddanta, aure ya mutu. Aure kuma saki na uku, kuma babu aure tsakanin sai dai an yi wani auren. Allah ta'ala ya sa mu dace, Allah ya gafarta mana. Yan uwa masu girma ga baki ɗaya, da wannan tambaya muke zuwa ƙarshen wannan shiri, da fatan Allah tabaraka wa ta'ala ya karɓar mana kuma ya gafarta mana kurakurai. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wannan kuskure Allah ya gafarta mana. Sai saduwa na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Masu kallon Africa TV 3, a ci gaba da ƙoƙarin da hukumar Africa TV ke yi na kirkiro hanyoyi mafi sauƙi don kallon shirye-shiryen tashar, muna farin cikin sanar da ku cewa za ku iya kallon shirye-shiryen mu kai tsaye a hanyar wayoyin hannu na Android da kuma Apple. Da fatan za ku ci gaba da bibiyan shirye-shiryen Africa TV 3. A sha kallo lafiya.
Bayan Allah, yau ma a wannan yini mai albarka, daga wannan gidan TV mai albarka na wannan zango, nake ce muku marhabun.
'Yan uwa masu kallo da sauraron mu ta wannan gidan TV na Africa TV a shirin namu na ɗabi'u na gari.
Wa masu kallon mu da sauraron mu a duk faɗin duniya, ina yi mana gaisuwa ta musulunci.
Jikin.